Assalamu alaikum jama'a. A yau ma na zo muku da sabon bidiyo akan WhatsApp. Na zo da sabon bidiyo ne akan WhatsApp, zan yi bayanin yadda ake tura saƙon hiran da wasu suka yi gaba ɗaya daga cikin WhatsApp ɗin zuwa cikin WhatsApp ɗinka. Alal misali, ka ɗauki wayan budurwarka sai ka ga tana chatting da wani, to kana so ka ga wannan chatting da suke gaba ɗaya. Kana so ka ga chatting gaba ɗaya ba tare da ta sani ba, za ka iya tura wannan chatting da suka yi gaba ɗaya cikin WhatsApp ɗinka ka gani. Ko kuma saurayinki yana chatting da wata, kina so ki ga wannan chatting da suke gaba ɗaya ba tare da ya sani ba. Ta yadda za ki iya tura wannan chatting ɗin da suka yi gaba ɗaya complete cikin wayanki, ki je ki karanta. Ko kuma wani yana chatting da wani daban wanda ba a yarda da shi ba, kana so ka karanta chatting ɗin nasa gaba ɗaya, ka ga mece abin da suke tattaunawa kai ba tare da ya sani ba. Yace za ka tura shi cikin wayanka ka je ka kalla cikin hankali kwance da kuma sirri. Zan yi bayani a kai. Kar ku manta, ku danna subscribe, sa'an nan ku danna ƙararrawa, domin wannan shine zai bani daman ɗora sabon bidiyoyi. Na gode. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga kai tsaye. Alal misali, idan ka ɗauki waya kamar haka, idan ka shiga, misali gashi nan a farko nan wajen, to na buɗe wannan chatting ɗin na shiga. Idan ka shiga cikin chatting ɗin, gashi nan saƙon, misali ace kaman ka ɗauki wayan budurwarka ne sai ga suna chatting da wannan. Gashi nan saƙon farko an ce "Salam wassalam, dan Allah ka turo min group" da dai sauransu, gashi nan bayanan. To kana so karanta saƙon, to ko kuma ba ka so shi wanda ka ɗauki wayan nasa ya ga cewa kana karanta mai saƙo a cikin waya, ko kuma ita wacce ka ɗauki wayanta, kai tsaye daga sama, daga hannun dama a can sama za ga wasu ɗigo guda uku, sai ka danna kan wannan ɗigon. Yana buɗewa a ƙasa za ga an sa more, sai ka danna kan wannan more ɗin. Kana dannawa a nan ƙasa za ga an sa export chat, sai ka danna kan wannan export chat ɗin. Idan ka danna export chat, zai buɗe ma wajajen da aka yi sharing kenan kamar haka. Sai ka danna kai, misali ace kana so ka tura cikin WhatsApp ɗinka, sai ka danna. Idan ka danna, zai yi cycling, zai yi searching lambobin cikin wayan gaba ɗaya lokaci guda ya bayyana ma da su. Idan ya fito ma da su haka, sai ka yi searching number wayanka. Alal misali, bari in yi searching ɗaya number wayan nawa haka. Misali ace ga number nan ya fito a nan sama. Bayan ka zo ka yi making, sai ka danna nan gefen. Kana danna gefen nan, ka riga ka tura saƙon da aka yi gaba ɗaya zuwa wannan wayar kenan. Cikin wannan waya na kenan, gashi na tura saƙon da nake so in buɗe, in ɗauki ɗaya wayan na gaba ɗaya in ga saƙonnin da suka yi. Alal misali, bayan ka gama tura musu, sai ka fita free, sai ka koma. Idan ka tura, to bayan ka tura saƙon, gashi nan in ka zo ka shiga shi wannan wanda ka ɗauki wayansa ka karanta, bai san cewa ka kwafi wannan abun, sai ka koma cikin WhatsApp ɗinka da ka tura. Sai ka zo ka shiga wajen delete. Idan ka shiga wajen delete, za ka ga a farko an sa delete for me, wanda iyakan ka haka gogewa. Cancel in ma baka so goge, in kuma kana so ka sa kai delete for everyone, to gashi nan. Amma misali ace inda kana so kada wata rana shiga cikin WhatsApp ɗinka ta ga ka tura bayanai, sai ka danna delete for me. Kana gogewa, shikenan, wannan saƙonnin ya riga da ya gogu a cikin wayan nata, ba ta san cewa ka tura ba. Sai ka fita, sai ka tafi ka ɗauki wayan naka. Kana ɗauka wayan naka, kana shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka. Yayin da ka buɗe WhatsApp ɗinka ka shiga ciki, to already dama saƙon da ka tura ya riga da ya zo. Saƙon da ka tura ya riga da ya zo, ko kuma bai gama zuwa ba. Ka san idan ka buɗe data zai ɗan yi lokuta sannan wasu ragowar saƙonnin su shigo. Bayan saƙon ya shigo, to gashi nan a nan na buɗe, ina buɗewa gashi na ga saƙon ya shigo, sai in buɗe kamar haka. Kana buɗewa, gashi nan a nan ƙasa za ga an sa WhatsApp chat with wani dai ta wani kamar wanda aka yi tare da wani dai. Sai ka danna nan gefen. Kana dannawa zai yi cycle, ma'ana downloading kenan. Yana gama buɗewa, sai ka danna kan WhatsApp ɗin. Gashi nan akwai file iri daban-daban a cikin wayanka, amma mai gashi nan zan buɗe da wannan file ɗin. Gashi nan HTML viewer, sai in danna kai. Yayin da na danna, Zai yi searching ya buɗe mun. In kun lura, gashi nan chatting da suka yi da wancan muka yi ne da wancan, gashi nan na gan shi a nan. Kaga gashi nan magana na farko ya ce "Salam dan Allah." A da farko abun nan ya ce "Salam." Sai kuma na biyu gashi Muhammad Khan ya ce "Wassalam." Sai kuma gashi nan Umar Mai Tsada ya ce "Dan Allah ka turo min group." Muhammad Khan ya ce "Okay, thank you." Okay, gashi nan "Baka zo ba." "Na zo mana." To ya gashi nan duk chat ɗin da aka yi da wancan already za ka gansu gaba ɗaya. To wannan shine hanya mafi sauƙi wanda za ka ɗauki wayan mutum, kai copy wani chatting wanda suke da wani kake so ka gani, ka tura shi ta cikin wayanka ta hanya mafi sauƙi ba tare da ya sani ba ko kuma ba tare da ya gani ba. Wannan shine babban hanya kuma shine hanya mafi sauƙi. Kar ku manta ku danna subscribe, sa'annan ku danna ƙararrawa, domin wannan shine zai bamu daman kawo muku sabon bidiyoyi kamar haka, saboda ba ma so a ce bidiyon masu amfani irin wannan yana wuce ku. Idan kun gama, sai ku tafi comment section, ku je ku yi comment, sa'annan ku yi like ɗin wannan bidiyon. Kar ku manta kuma ku danna subscribe. Mun gode.
Go to the Okash app, select the amount, then apply now.